Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib, da mun ƙi da mun so. Wannan wani mummunan hatsari ne da ya faru da wasu mata su shida, wato 'yan ɗaukan amarya, tare da ma direban su baki ɗaya, dukkaninsu sun riga mu gidan gaskiya a wani mummunan hatsarin mota da ya faru da su a hanyar Sokoto zuwa Argungu a ranar Lahadin da ta gabata. Allah ya ji kansu da rahma, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare su. Allah ya karɓi baƙuncinsu. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba iyalansu da danginsu haƙuri gami da juriyar rashinsu. Wannan rashi haƙiƙa babban rashi ne ga al'ummar musulmi. Wannan shi ne abin da ake kira, wato wai idan ajali ya kira, ko babu ciwo sai an je. Wannan dai ya zama izina gare mu, gare ku, gare su. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe a tamu zuwar, domin dai kira na mutuwa da ka ƙi da ka so dole ne za ka amsa kiran mahaliccinka da zaran ya kira ka. Babban abin tashin hankalin dai bai wuce abu ɗaya ba, wani irin tanaji kai wa irin wannan rana da zaran an kira ka ya zama a shirye kake? Wannan shine babban abin tambaya ga dukkaninmu mu 'yan adam. Ya kamata mu samar da guziri, mu samar da abin da zai taimake mu a ranar gobe kiyamanmu, domin mutuwan nan kamar yadda kuka sani, ko babu ajali ko babu jinya, wajibi idan Allah ya kira a amsa kiransa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan shi ake kira da cewa ana bikin duniya ake na kiyama. Wannan shi ma wato wani ango ne da amarya wanda suke shirin angwancewa a cikin watan da muka fita jiya jiya, wanda za su angwance ne a ranar 30, wato ranar Lahadi da ta gabata ga watan Oktoba da muka fita, da shi da amaryarsa. Ga tsare-tsare da aka yi na walima da shauran abubuwa da za su kasance, ana jiran 'yan kwanaki kalilan da ba su fi wato 2 ba zuwa 3, sai kwatsam wato aka wayi gari amarya ta ce gagarin kunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine cikamakin batunmu na baya na cewa idan ajalin nan dai ya kira, ko babu ciwo fa wajibi ya amsa. Hakika ya kuke ji wannan ango zai ji a cikin zuciyarsa? Ya kuke kallon raɗaɗin da zai ji a cikin ruhinsa na rashin wacce ya gama ɗora buri da kuma dukkanin tanaje-tanajen rayuwarsa na ganin ya mallake ta? Kwatsam ana dab da wato cewa ga ranar aurensu, sai kuma a ce an wayi gari ba ta ma duniyar, kuma babu batun za ta dawo. Hakika wannan aya ce, hakika wannan izina ce, wannan izina ce, amma fa ga ma'abota hankali da tunani, masu lissafin yau da kuma lissafin gobe da jibi da gata. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa idan mun zo mutuwa mu cika da imani. Allah ka karɓi ruhinmu cikin salama da sawaba. Alfarman annabinka annabin rahama, alfarman annabinka annabin salama, alfarman annabinka annabin nan masoyinka, ɗan gatanka, fiyayyen halittu wanda kai duniya da kiyama domin sa. Allah ya Ubangiji, ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka ba musulmai galaba akan dukkanin wani makirci da ake kulla musu a faɗin duniya, dan annabinka, dan littattafanka masu tsarki, dan mala'ikunka wayanda ba sa saɓa maka, dan annabawanka da ka aiko da saƙon gaskiya suka isar da saƙonnin. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai, mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, kai ne wahidul qahhar. Ya Allah ka lamince mu cika da imani, Allah ka lamince mu cika da imani. Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalmatu shahada. Allah ka karɓi rayuwarmu sai ka yarda da aikin mu ko da ƙwaya ɗaya ne. Allah sai ka yarda muna kan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Ya zal jalali wal ikram, ya malikul mulki tutal mulki man yasha. Allah kai ne Allah. Allah mun tuba, Allah ba za mu iya ba. Allah ka jibanci lamarinmu. Allah ka zama jinmu, ka zama ganinmu. Allah ka zama gatanmu. Allah ka zama gatanmu. Na annabi ya ce amin. Allah ka amsa mana, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da wannan duniya da iyayenmu